Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ba a gujewa ƙaddara, feji na 10. Da sauri Sadiya ta ɗauki wayar tana cewa, "Ɗaya, me ya faru? Ka yi magana da Afif kuwa?" Karɓar wayar ya yi daga hannunta, likitan gidansu ya kira cikin sa'a ya ɗauka. Da sauri ya ce, "Doctor, don Allah ka zo gidan nan yanzu yanzu. Ka bar duk abin da kake yi ka zo." Yana gama faɗar haka ya saki wayar ƙasa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sadiya ta riƙo hannunsa tana cewa, "Ka yi muna magana, wai me ya faru?" Sadiya, "Afif ya mutu. Afif ɗina ya rasu. Ina zan sa kaina?" Ya faɗi hawaye na zubar mashi. A tare twins suka saki wata razananniyar ƙara, sannan suka toshe bakunansu da hannayensu. Ƙarar da suka saki ne ya sa Amira ta miƙe tsaye da sauri ta nufi Alhaji Bashir tana faɗin, "A'a Abba, wallahi bai mutu ba. Ta ya zai mutu lokaci ɗaya? Jiya fa lafiyar shi ƙalau. Ba abin da yake damunsa. Har waya da abokansa, ta ya zai mutu lokaci guda haka? Wallahi bai mutu ba." Ta faɗa haka tana kuka. Sadiya kuwa kamar ta zuba ruwa ƙasa ta sha don farin cikin da take ciki, aikin boka Dudu ya cika. Tabbas dole ta kai mashi ziyara bayan ƙura ta lafa, kuma ta bashi tukwici na musamman. A fili kuwa kuka ta saki ta nufi Amira, ta wanka mata wani gigitaccen mari har sai da ta faɗa jikin Alhaji Bashir. Cikin tsawa take faɗin, "Muguwa kawai, kin kashe mun yaro na. Ɗaya tilon da nake da shi ya, kin ji daɗi. Ta ya mutum zai mutu daga kwanciya da ke? Ashe da ma ke mai ya ce, shi yasa kika shanye mun yaro. To wallahi baki isa ba." "Haba Sadiya, ya zaki faɗi haka? Ki bar ta da abin da ke damunta a wannan lokacin." Alhaji Bashir ya faɗi haka. Sadiya ta ce, "Ta kashe min yaro kuma ka ban haƙuri, wallahi ba zan yarda ba. Dama da manufar ta kashe shi ta shigo wannan gidan namu. In ba haka ba, ta ya zai san mutuwa zai yi har ya sake ta? Wato ba sai ta yi ta kaba ba. Kenan tana gama idda za ta koma wajen masoyinta. To wallahi ba zan yarda ba." Sadiya ta faɗi haka. Girgiza kai Amira kawai ta shiga yi tana cewa, "Ni wallahi ban kashe shi ba, ban kashe shi ba, ba ni na kashe shi ba wallahi." Bayan ta faɗi haka, ruga da gudu ta yi ta fice cikin falon don ta je ta ga a wani hali Jan yake ciki. Don ita ta san ba mutuwa yi ba, yanzu ta baro shi yana barci, ya za a ce ya mutu? Idon ta a rufe ta fito cikin falon, bata ma san a inda take takawa ba. Da sauri sauran mutanen suka biyo bayanta. Alhaji Bashir kuwa sai kwala mata kira yake yi. Suna fitowa harabar gidan suka ga wata danƙarerriyar mota ta shigo cikin gidan da wani mugun gudu. Kafin ka ce mi, tuni motar ta buge Amira da mugun ƙarfi har sai da ta haɗa ta da ginin side ɗin Alhaji Bashir. Jini ya fara zuba ta ko'ina kamar an watsa mata ruwa. Mutumin da ke cikin motar ne ya fito da sauri. Wani babban mutum ne ya fito sanye da suit black color da medical glass a idonsa, hannunsa biyu ya ɗora saman kansa yana kallon Amira da ke ta zubar da jini. Alhaji Bashir kuwa kamar ya yi hauka, haka ya zo gabanta ya ci gaba da buga babban rigar shi. Kai ka ce wani mahaukaci ne. Wai shi na a tunanin shi fifita yake mata. Da sauri doctor ya nufi Amira da ke kwance tana numfashi sama-sama. Da sauri ya ɗauke ta ya saka ta cikin mota ya juya ya fita da ita. Domin tana buƙatar agajin gaggawa. Idan ya ce zai bai ta Alhaji Bashir, za ta iya rasa ranta a wannan lokacin. Bayan sun fita, Alhaji Bashir ya kira direba da gateman suka bi shi suka ɗauko gawar Jan suka saka a motarsa suka bar gidan. Twins da Hawi ne kawai aka bari cikin gidan, su ma sai faman kuka suke yi. Babu wadda ta iya rarrashin 'yar uwarta. Kai tsaye asibiti suka nufa. Ko da suka isa, an riga da an shigar da Amira ɗakin taimakon gaggawa. Jan kuwa wani doctor ya duba shi. Bayan ya gama duk binciken da zai yi a kan shi, ya tabbatar masa da cewa Jan yana fama da ciwon zuciya. Kuma ba ya fara ba, da akwai fayil ɗinsa a cikin wannan asibitin. Da akwai wani doctor da zai zo daga China, sun shirya akan in ya zo zai masa aiki. Sai gashi yanzu rai ya yi halinsa lokaci ɗaya. Alhaji Bashir na jan haka ya yanke jiki ya faɗi, sai da aka ɗora shi akan gado shi ma. Nan shi ma aka shiga bashi agajin gaggawa. Dan jininsa ya hau ba kaɗan ba. Sai tunani yake yanzu a ce yaronsa ɗai tilo yana fama da ciwon zuciya amma bai sani ba. A ina ya sakaci haka har hakan ta faru? A ina ya nuna wa Jan rashin kulawa har ciwon zuciya zai kama shi haka? Kuma shi yana ina har wannan abun ya faru da shi ya kasa faɗa mashi? Ko dai wasa doctor ke mashi dan ya kasa yadda. A taƙaice sai wajen ƙarfe 6 na yamma sannan suka fito da Amira. Sallah ma kasa yin ta Alhaji Bashir yayi, don shi ma sai yanzu aka samu ceto tashi rayuwar. Gashi zaune duk abun duniya ya biya dame shi. Doktor ɗin da ke kula da Amira ne ya nemi ya gansu a cikin ofis ɗinsa.
Haka suka shiga su uku suka zauna. Alhaji Bashir dai ya buga wani uban tagumi. Cikin natsuwa doctor ya ce, "Ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. Don yarinyar ku ta samu taɓin hankali sakamakon jinin da ya shiga mata a cikin ƙwaƙwalwa. Mun yi ƙoƙarin mu ga mun ba ta agajin gaugawa da taimako da ya dace, amma dai mun ceto rayuwarta, ku yi haƙuri. Iya abin da za mu iya kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, idan wani laifin na yi ka jarabce ni da wannan jarabawa, ya Allah ka yafe min, ka yafe min. Allah ina tuba a gare ka, ka yafe min. Yanzu me zan ce ma Ibrahim? Ya bani amanar yarinyarsa, amma gashi ko kwana ɗaya bata yi ba. Na kasa riƙe amanarta, ya zan yi da raina? Yau ni Bashir na shiga uku." Ya faɗi hakan yana kuka, hawaye na zubar mashi. Biyu biyu kawo wani ƙaramin yaro, har shi kan shi doctor sai da ya tausaya mashi. Cikin sanyin murya doctor ya ce mashi, "Idan babu damuwa zan ba ku shawara ku fita da ita ƙasar waje, ku kai ta US, ku gwada sa'ar ku a can ko za a dace, maybe ta samu sauƙi. Akwai wani ƙwararren doctor kuma zaƙaƙuri wanda na sani, ya shahara akan irin wayannan matsalolin, zan iya mashi magana. Na kwatanta mashi irin halin da take ciki, mu ji idan zai iya wani abun a kai. Sai dai abun zai ci kuɗi gaskiya." Alhaji Bashir ya ce, "Ba mu matsala, ko da dukiyar da na mallaka gaba ɗaya za ta ƙare, sai na sama wa Amira lafiya, ko da kuwa jinin jikina zai tsiyaye a saka mata." Sadiya na jin haka ta yamutsa fuska ta kau da kai gefe. A ranta tana cewa da ma ta ƙyale Amira, gashi yanzu wajen guduwa ta yi hartsari, gashi Alhaji Bashir na cewa zai kashe mata duk dukiyarsa. Cike da kissa ta ce, "Haka ne ɗaya, ya kamata mai wani abu a kai, amma da zai fi a sanarwa iyayenta abin da ke faruwa. Ka kai ba za ka iya tafiya ba, in ya so sai mahaifinta ya kai ta a sama mata magani. Dan gaskiya ni ba za a haƙura ba, dole ne na san abin da ya faru da yarona. Ƙaddara ce kawai, kuma ta riga fata, amma abin da ya faru da Afif babu hannun Amira a ciki." Faɗin Alhaji Bashir, ba ta ce komai ba, ta kau da kai gefe. Magana suka yi da doctor suka tsara yadda za a yi da Amira. Sun shirya tafiyar Amira bayan sadakar uku. Ko ta farka ko bata farka ba, za su tafi da ita a haka a cikin jirgi. A taƙaice dai haka Alhaji Bashir ya share dare a cikin asibitin. Daga baya ya kira mahaifin Amira ya sanar da shi abin da ke faruwa. Bai ɓoye mashi komai ba. Mahaifin Amira ya sha kuka ba kaɗan ba, amma ya ɓoye ma mama. Bai bari ta gani shi ba balle ta san labarin. Don ya san idan har ta ji wannan labarin na abin da ya faru da ‘yarta, to tabbas tashin hankalin da za ta saka shi sai ya fi na wanda yake ciki a halin yanzu. Shi yasa ya ɓoye kukansa mai isarsa, sannan ya sanar da ita cewa zai yi tafiya US, amma ba zai wuce sati ɗaya ba. Cikin dare ya shiga jirgi ya nufo Najeriya. Sadiya kuma ta koma gida, yau take sallah a wajenta. Don yau dai kam ta goge labarin Balaraba baki ɗaya daga rayuwarta. Ko da ma a fili ne kawai take nuna wajen soyayya saboda Alhaji Bashir. Yanzu kuma Allah ya yi ya tafi. Sai da ta kira su Halima ta yi musu albishir don su taya ta farin ciki. Washe gari aka gudanar da jana'izar Jan, aka yi mashi wanka da sallah, sannan aka kai shi makwancinsa. Cikin sa'a abban Amira ya zo da shi aka yi a gidan Alhaji Bashir ya sauka. Har aka yi sadakar uku, sai dai Amira har yanzu bata farka ba. Gashi bugun zuciyarta sai ƙasa yake yi. Abin da ya ƙara tayar masu da hankali, a kwana na huɗu Alhaji Bashir ya biya wa abban Amira da ita Amirar aka shirya jirgin su na zuwa US. Sannan ya ba shi maƙudan kuɗaɗe na dola. Ba ma naira ba, duk don kula da ita. Shi kuma ya koma gida ya ci gaba da yi musu addu'a. United States of America, California. Misalin ƙarfe 10 na dare jirgin su ya sauka a International Airport of Los Angeles. Suna saukowa suka tadda ambulance ɗin da aka turo domin ɗaukar su daga asibiti da za su sauka. Wajen ƙarfe 11 suka isa asibitin, da yake dare ya riga da ya yi, kuma doktan ɗin da zai diba ta ya riga ya tafi, dole sai washe gari. Safiya na yi tun ƙarfe 8 suka shiga da ita emergency room. Duk wasu gwaje-gwaje da za su yi mata sun riga sun mata, sannan suka ƙara da na fayil ɗin da Alhaji Ibrahim ya je masu da shi, wanda aka bashi tun daga nan Najeriya. Wajen ƙarfe 12 na rana suka fito daga gwaje-gwaje ɗin nan, suka faɗa mashi cewa za su iya cire wannan jinin da ya shiga mata a cikin ƙwaƙwalwa. Sai dai babu tabbacin ko sun cire za ta dawo daidai. Tabbas za ta buƙaci lokaci da kuma medical follow. In har ya amince, zai iya biyan kuɗi sai a fara yi mata aiki. Zuwa gobe ma za a iya shiga da ita ɗakin aiki. Ba tare da bata lokaci ba Alhaji Ibrahim ya amince kuma ya je ya biya kuɗin wajen 10 miliyon.
Of American dollar. Daɗin abun, Alhaji Bashir ya ba shi kuɗaɗe waɗanda za su ishe su. Bayan shi ma ya je da nashi kuɗaɗen na ƙashin kansa. Washe gari ƙarfe 8 na safe suka shiga ɗakin aiki da ita. Sai wajen ƙarfe 4 na yamma suka fito da ita. Bayan sun fito da ita, suka ba wa Alhaji Ibrahim takardar magunguna da zai karɓo a nan famasi ɗin. Nan ma sai da ya kashe maƙudan kuɗaɗe, amma dai babu komai in har yarinyarsa za ta samu lafiya. Bayan ya dawo ne ya ba su magungunan, sannan ya fita cikin asibitin ya shiga cikin gari, ya sayi sabon layi, ya kira Alhaji Bashir ya sanar da shi cewa an yi mata aiki. Kuma an ce komai ya tafi daidai, alhamdulillah. Dokta ya tabbatar mashi da zuwa gobe za ta farka. Ba ƙaramin farin ciki Alhaji Bashir ya yi ba, ya yi wa Allah godiya don ya ji daɗi ba kaɗan ba. Bayan sun yi sallama, ya kira Mama Amira, ita ma suka gaisa sosai, amma bai faɗa mata halin da Amira ta take ciki ba. Ita kuma sai da ta ce mashi tana ta kiran Amira amma ba ta samu. Har ta WhatsApp ta shiga ta kira ta, amma ba ta online. Nan ya yi mata ƙarya, ya ce wai sun tafi honeymoon a ƙasar London. Ya ce mata shi ma Alhaji Bashir ya sanar da shi a jiya. Ya ce mata ta bari idan ta dawo ita za ta kira ta ai. Ba dan taso ba, amma dai haka ta amince. Suka ɗan taɓa hirarsu sannan suka yi sallama. Sai da ya tsaya ya ci abinci sannan ya koma asibitin. Da yake VIP room ne ya karɓa masu, hakan ya sa shi ma ya samu gadon kwanciya a cikin ɗakin da Amira take. Sai dakto da ke yawan zuwa duba ta akai-akai. Najeriya, gidan su Alhaji Bashir. Misalin ƙarfe 9 na dare, suna zaune cikin falon gidan bayan sun yi dinner. Kowa ya zugum, babu mai abin cewa. Ajiyar zuciya Alhaji Bashir ya sauke ya ce masu, ya kamata ku manta abin da ya faru. Allah ya kaddara hakan sai ta faru. Addu'a kawai za ku yi mashi. Yanzu shi kenan Daddy, ba za mu sake ganin Big Bro ba? Faɗin Nihad da ta maraice fuska. Murmushin ƙarfin hali ya saki ya ce, mu ma inda ya tafi wataran za mu tadda shi insha Allahu. Yanzu addu'a kawai za a yi mashi. Daddy, sister fa? Har yanzu ba mu san halin da take ciki ba. Faɗin Hawi, don ita har ga Allah ta damu da halin da Amira take ciki. Nihal kuwa ta haɗa rai ta ce, ina ruwanki da ita, ba ita ta kashe mana Big Brother ɗinmu ba? Duk laifinta ne abin da ya faru. Iska Alhaji Bashir ya furzar daga bakinsa ya ce, yanzu dai tana Amurka, mahaifinta ya ce an yi mata aiki, sai dai har yanzu bata farka ba. Ni ban san me yasa ka biya kuɗi aka kai ta Amurka ba, bayan ka san da sa hannunta wajen rasuwar Afif. Tun da yarinyar nan ta shigo gidan nan, na ji gabana ya faɗi. Kwana ne ina kalmar shahada, ashe yaro na zan rasa gaba ɗaya. Amma Amira bata kyauta mana ba. Mun yi mata halacci, amma ta saka mana da wannan abun. Faɗin Sadiya tana maraice fuska kamar za ta yi kuka. Alhaji Bashir shiru ya bai ce mata komai ba. A yanzu baya jin zai iya wata doguwar magana gaskiya, don zuciyar shi ke masa zafi. Ba kaɗan ba, gashi doctor ya ce mashi ya guji ɓacin rai ko da kaɗan ne. Da haka zai iya jawo mashi matsala babba. Wayarsa ce da ke gefensa ta fara ringing, hannu ya kai ya ɗauka, ya gateman ne ke kiransa. Ɗauka ya kai a kunnensa yana sallama. Nan ya ce mashi wasu samari ne su biyu suka zo suna son su yi magana da shi. Ya ce ma gateman ɗin ya bar su shigo, daga nan ya soke wayar ya kashe kiran. Tashi ya fito, da yake a harabar gidan akwai kujeri na shan iska. Sai da ya zauna wata mota ta shigo cikin gidan. Ta yi fakin nan gaban gate ɗin. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku je mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta, subscribe kuma like, ku min sharing a group group ɗinku. Na gode sosai, kar ku manta ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.